Zina bashi ce kashi na 49. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tana shiga ɗakinta ta fashe da kuka, ta janyo akwati ta haɗa kayanta da na Nur. Daman suna gidan Anty Ruƙayya. Tana zuge trolley ta ga ya shigo ɗakin. Wai wannan abun ne ya saka zaki yaji? Banza ta yi masa tana ta goge hawaye. To ban baki damar tafiya ko ina ba. Sai lokacin ta kalle shi ta ce, ai daman baka ji na tambaye ka izini ba, bare ka bani ko akasin haka. Jalila, ki sani rayuwar aurenki tana cikin haɗari muddin kika saka ƙafa kika bar gidan nan. To sai me? Ƙarshe dai ka ce ka sake ni ko? To ka sake ni. Tana gama faɗa ta ɗauki trolley ɗin ta yafa mayafi. Ganin da gaske tafiya za ta yi ya saka shi cewa bai kamata a ce kullum muka yi faɗa ba, ba za mu sasanta kanmu ba. Bata kula shi ba, ta zo za ta wuce ya yi saurin riƙe trolley ɗin. Habib, ka cika min trolley. Jalila, ki tsaya mu yi magana, zan miki bayani. Ba na buƙata, ka sake min trolley na na tafi inda ake ƙaunata. Rungume ta yi, hakan ya saka ta fashe da kuka sosai, ya fara shafa bayanta yana faɗin ina son ki Jalila. Hasali ma son ki da nake yi ne ya saka na aure ki. Ki yi haƙuri. Cikin shashsheƙa take faɗin ka fi son Sadiya. Na riga da na ji komai har mari na kai. Raina ne ya ɓaci saboda wayata da kika fasa, amma ni zan iya baki kumatuna ki rama marin da na yi maki. Ɗago ta yayi suna kallon juna, ya saka hannu yana goge mata hawayen. Bakinsa ya kai inda ya mare ta, ya yi mata peck sannan ya kalle ta. Ta sauke ƙwayar idanuwanta ƙasa. Ga kumatuna, ki rama marin idan hakan zai saka ki farin ciki. Kai ta girgiza alamun ba za ta yi ba. Kallon Raihan ta yi tare da cewa na ji muryar Jalila fa. Jalila kuma? Kar dai a kusa da ita yake wannan wayar. Ban tunanin yaya Habib zai yi haka, amma tabbas na ji tana faɗa. Kuma yanzu wayar tashi ma a kashe. Ikon Allah, to Allah dai ya sa lafiya. Amin ya rabbi. Ta furta tana sauke nauyar ajiyar zuciya. Yihuhu, sai ni ƙungu sarkin sarakunan bokaye. Ni mai sakawa a mutu ko a rayu. Sai ni mai hana aikuwa ko a aiku. Wai yihuhu, sai ni mai arnan aljanu da shaiɗanu. Mai ifiriti da tsaburbur. Har ya gama wannan kirarin babu abin da Nazir ya ce. Yana nan dai zaune kamar an dasa icce. Me kuma ya dawo da kai bayan ba yau muka yi da kai ba? Malam Dam, dakata hatsabibi. Kalle ni da kyau, ka taɓa ganin malam a haka? Mu ba mu san wannan ba, ka kira ni bokan bokaye, hatsabibi mai baƙaƙen aljanu. Boka, a yi haƙuri. Na haƙura shege, ai shege sai shege, mu da shegu irin ku amana ne. Mun fi so wanda suka manta Allah su zo mu jone. Na rasa ta ina zan ɓullo wa yarinyar nan da buƙatata, domin kuwa matar ɗana ce. Ai na san matar ɗan yayarka ne, tunda har ka bari ya aure ta, dole ka cire kunya ka sadu da ita a karo na biyu. Muddin kana so aikinka ya yi kyau, to dole ne ka yi haka kafin wa'adin da na saka ya cika. Kuma dole a cikin hayyacinta za a sadu da ita, kuma tare da yardarta. Ruwanka ne ya kasance saduwar sunna ko ta zina, amma mu saduwar ita muke buƙata. Domin ta haka ne kaɗai aikinka zai kammala. Amma boka, su wancan biyun me yasa ba za a zaɓa min ɗaya daga cikinsu ba? Saboda daman aikin a haka yake. Dole a mutane ukun da ka yi amfani da su mai ƙarancin shekarun ita ce wadda za a yi maka aikin da ita. Idan har ka bari abin ya ƙi yiwuwa, to lallai ba za ka cimma nasararka ba, kuma sai ka koma kamar ɓeran masallaci saboda talauci. Sannan kowa sai ya guje ka. Muƙaminka na ambasado a ƙasar Morocco sai an shafa babinsa. Na gama magana, za ka iya tafiya ko kuma na saka baƙaƙen aljanu su mayar da kai gida. A'a boka, ba sai an yi haka ba, da motata na zo. Da sauri ya ɗauki takalmansa a hannu ya bar gurin. Bata ce komai ba har sai da ya kai aya, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Na sani, kuma na san yadda kuke da ita tun ma kafin na aure ka, lokacin da na je Kaduna. Amma kuma kishi ne yake rufe mini ido. Ina matuƙar ƙaunar ka, ba na so na yi wa soyayyarka kishiya, amma zan daure wa zuciyata, zan saka mata haƙuri da tawakkali. Janyo ta yayi ya rungume ta jikinsa tare da faɗin, na miki alƙawarin ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Shigowar Sadiya cikin mu ba zai saka ni son ki ya ragu a cikin zuciyata ba. Na gode. Ta furta tare da fashewa da kuka, dan sam ta kasa jurewa. Rarrashin ta yayi har ta daina kuka. Ranan kuwa bai fita ba Har sai da yamma sannan ta ce masa tana son ta fita. Ina za ki je sai na sauke ki? Saboda ni ma ina son zan fita. A'a, ka bar shi. Kawai zan fita da motata saboda ina so zan je shopping, kuma akwai wata ƙawata Salma da nake son kai wa ziyara, ba ta da lafiya. To shikenan, kar dai ki dare. Okay. Ta riga shi fita kai tsaye kuma phone store ta nufa. Ta saya masa waya mai kyau da tsada sannan ta wuce gidan Salma kamar yadda ta faɗa masa. Sai dai Salma lafiyar ta lau. Kawai ta je don su tattauna matsalar su ne. Tana ajiye mata drinks ta zauna kusa da ita. Mene yake faruwa? Har yanzu dai wannan 'yar iskar. Ajiyar zuciya Jalila ta sauke tare da faɗin, ina cikin matsala Salma. Ni yanzu na riga na yi give up. Na san babu abin da zai hana Habib auren yarinyar can. Wai Jalila, kina me? Ya zan yi ne? Ba ni da wani zaɓi. Kina da zaɓi mana, dube ki fa, ke ma fa Allah ya yi maki kyan sura. Wallahi kin fita komai, kawai maita ce irin ta maza. Amma ga ƙashi a wuyanki sai ramin tsaye kike. Tsananin kishi ne, gaskiya ina kishin ganin wata tare da shi da sunan soyayya. Wallahi Salma, ko sunan Sadiya bana son ji. Kin san Nur ai Sadiya yayi wa niyyar sakawa suna ba. Sai da ya ga na ɓata rai sosai sannan ya haƙura ya saka sunan mahaifiyarsa. To yanzu ke wani hukunci kika yanke? Ni ya ce min in yi haƙuri zai auri Sadiya ba don baya so na ba. Kuma ya yi min alƙawarin ba zai taɓa wulaƙanta ni ba. Lalle namiji ne fa. Ke da kika san su da ɗan banzan daɗin baki na ƙarya, wallahi yana aurenta zai shafe babinki a rayuwa. Salma, ki daina ɗaga min hankali please. Gaskiya nake faɗa maki fa. Yanzu ya zan yi? Zaɓi biyu ne. Ina jin ki. Ko mu kai sunan shi gaban malam? Ke ma kin san ba zan yi ba. Gaskiya ba zan iya yin shirka ba saboda lahirata. Sai zaɓi na biyu. Me shi? Ai framing ɗinta. Wannan ba zai yi tasiri ba. Kuma duk ranar da ya gano gaskiya, rabuwa zai yi da ni, rabuwa ta har abada. To ni dai ba ni da idea kuma. Ni kuma ina da ita. Me? Kawo kunnen ki ji. Matsowa Salma ta yi, ita kuma Jalila ta raɗa mata. Gaba ɗaya dariya suka yi. Shegiya ƙawata. Ke kina da wannan kika je kika jefa kanki a damuwa? Yanzu ne abin ya faɗo min. Ai hakan kawai za a yi. Duk suka sake saka dariya. To masu sauraro, wannan karin fa ba a so mu ji me aka ce. Ba a faɗa mana ba. Za ta buɗe motar ta kenan ta ji ya kira sunanta. Da mamaki ta juya ta kalle shi. Sai da ya ƙaraso gurinta ya haɗe hannayensa sannan ya ce, kina mamakin saninki da nai? Kai ta gyaɗa alamar eh sannan ta ce, ko ban san ka ba, ban kuma taɓa ganin ka ba. Eh, ina ta ƙoƙarin yi maki magana sai dai ban samu damar ba. Ganin ke baƙuwa ce a wannan ma'aikatar. Na san baki gama sakin jiki da kowa ba. Haka ne, amma ina sauri, ko za ka faɗi abin da ke tafe da kai? Idan ba za ki damu ba, ko za ki saka min numban ki sai mu magana? Ba zai yiwu ba, ta faɗa sannan ta buɗe motar, sai gani ta ya riƙe murfin. Zan iya samun numban ki idan na so, amma na fi so ki bani da kanki. Ni kuma bana ba wanda ban sani ba number. Sani na ai ba abu ne mai wahala, okay? Idan ka shirya faɗa min ko kai waye, ina sauraron ka. A haka ba zan iya faɗa maki ba. Lokaci nake buƙata. Ni kana ɓata min lokaci na ne. Tana gama faɗa ta ja murfin motar ta rufe tare da jan motar. Murmushi yana bin motar da ido kafin ya ce, ina son mace mai aji. Juyawa ya koma motarsa ya shiga sannan ya yi mata key. Tana driving amma hoton fuskar shi take gani. Murmushi kawai take yi tana faɗin wataƙila Allah ne ya kawo min madadin Habib. Har ta isa gidanta tana fara'a, fuskar ta ɗauke da walwala. Sai da ta yi wanka ta shirya sannan ta kira sister ɗinta. Sis, na yi new catch. Ya haɗu? Ɗan ina ne? Kuma mene sunan shi? Tukunna dai, ni a yanzu ma bai faɗa min ba, amma ga dukkan alamu cewa zai yana so na. Na dai ɗan ja masa aji, don a yanzu ma ban saurare sa ba. Jan aji zai iya kai ki ya baro ki. Kin san da haka ko? Eh, amma dai sis Najwa, ke ba yarinya ba ce a yanzu. To shikenan sis, zan saurare shi. Kuma dai ya kamata dai ki yi wa kanki faɗa dai. Shikenan insha Allah. Ina jiran jin labari mai daɗi. To sis. Tana gama faɗa ta kashe wayan tana murmushi. Tana shiga motar ta kalle shi ta yi murmushi, yayana, da fatan dai lafiya. Na yi ta kiran wayarka a kashe. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa wayar ce ta faɗi ta fashe. Ga sims ɗin ma a tare da ni, amma da na bar nan zan biya na saya. A'a, bari na baka tawa. Ta faɗa tana ƙoƙarin cire layinta. Kar ki haka. Me yasa? Kayana ai naka ne ko? Eh, haka ne, amma ina da halin siyan wata. Da a ce ba ni sai na karɓi naki. To shikenan na ji. Ka yi magana da Baffa kuwa? A'a, Na rasa ta ina zan fara ne. Kallon shi ta yi rai a ɓace, sannan ta ɓalle murfin motar. Da sauri ya locking motar, ta juyo ta kalle shi rai a ɓace. Ka buɗe min na fita. I'm sorry, mene na fushin? Okay, baka gani ba? Na dai baki haƙuri, insha Allah zan yi magana da shi. Amma ina so na fara fahimtar da mama saboda kin ce kin fi so ko menene za a yi ya kasance da yardarta. Haka ne, amma dai ai ya kamata ku zauna da Baffa ma ko? To shikenan, insha Allah gobe zan zo. Kin ga yanzu ƙananan kaya ne a jikina, bai kamata a ce na je a haka ba kuma da maganan aure. Kallon shi ta yi tana murmushi, ta ɗan juya ido. Na ji, babban mutum. To da ƙarami kika ɗauke ni? Ni na isa na ɗauki mijina a ƙaramin mutum? Dariya yayi, ita ma ta yi. Daɗi nake ji sosai ganin ki cikin farin ciki, Sadiya. Yaya Habib, ni ma haka, kuma ina fatan da ni da kai mu kasance cikin farin ciki na har abada. Amin ya Rabbi. Yanzu dai bari na barka haka ko? Ni fa rakiya zaki min. Zuwa ina? Ina so mu je phone store da kuma shopping mall. Ok, to mu je kawai. Ai yaran suna gidan Umma, sun je su yi mata yini. Kai tsaye phone store suka nufa. Ita da kanta ta zaɓar masa waya, sannan suka wuce shopping mall. Gani ta yana ta jitar chocolate yana faɗin ta taya shi. Kusan sayayyar gaba ɗaya abubuwan ciye-ciye ne. Sai da har ya mayar da ita gida sannan ya faɗa mata ai kayan na yara ne. To zan ɗeba ma Nur nata. Bai hana ta ba har ta ɗeba, sannan ta saka a wata ledar ta ɗauki sauran. Tana fita ta ɗan tsaya tare da ɓata fuska. Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni ko? To ko na tsaya? No, amma kawai ban son ka tafi ka bar ni. Idan na koma gida za mu yi waya, kin ji? Kai ta gyaɗa. Ita kam ba don ta so ba hakan za ta faru. Dan sam ba ta son kasancewa da wani idan ba shi ba a halin da take ciki. Tana shiga ci karo da Inna tana alwala saboda ana gab da kiran sallar Magrib. Daga ina? An dawo da yara tun ɗazu suke ta tambayar ina kike. Ina nan, na ɗan fita da ya Habib ne siyayya. Miƙewa Inna ta yi. Dama ina son na yi maki maganar Habib ɗin nan. Allah ya sa lafiya, Inna. Lafiya lau, ina so dai na san meye tsakaninku saboda kwana biyun nan na ga hankalinki da tunaninki gaba ɗaya suna gare shi. Ɗan sosa kai tai tana murmushi. Ke faɗa min, kar da ki ce min soyayya kuke. Kai Inna, ta furta tana turo baki. To ai ku kin san dai ke matan aure ce ko? Sai ta ji gabanta ya faɗi duk da ta san babu haramcin auren wani a yanzu. Inna, shekara 5 fa, ko ma in ce 6 ba mu tare da Muhsin. Ko Musulunci shekaru 4 ya ƙayyade idan ba a ga mijin mace ba tana da damar yin wani auren, sai dai idan ya dawo sai ta zaɓi wanda take so a ciki. Kenan Habib ɗin zaki aura? Turo baki ta sake yi tare da cewa haba Inna, wallahi so dai kawai kike yi ki ƙure ni. Ka ji ƴar kare, ni zaki wa shagwaɓar? To ki fita ki yi wa Habibin ba ni ba. Murmushi Sadiya ta yi sannan ta wuce abinta. Mommy oyoyo, Junior ya faɗa da gudu ya rungume ta. Oyoyo my son. Little tana zaune tana ta wasa da teddies ɗinta. Little, baki ga mommy ba ko? Da gudu ita ma ta taso. Ni ba na so, wato wasa ya ɗauke maki hankali. Kama hannunsu ta yi suka zauna. Ina Umma, tana lafiya? Umma ta saya mana sweets, ta mana tatsuniya. Cewar Junior. Wow, Umma ta kyauta. Yanzu ni ma bari na nuna muku kayan da Daddy ya saya maku. Ta ƙarasa faɗa tana zazzage ledar. Suna ta murna suna ɗaukan chocolate ɗin. Kallon su take tana ƙara jin ƙaunarsu har cikin ranta. Little ce ta fusgi ta hannun Junior. Ni wannan nake so. Da sauri Junior ya fuske daga hannunta. Ni ne na fara ɗauka. Kuka ta saka, shi kuma sai ya miƙa mata da sauri. Little, ban son rigima fa. Mommy, na ɗauki wani. Naka za ta bayar. Kawo a raba maku. Ta karɓa sai kuma kuka. Wallahi zan ɓata maki rai sosai. Nashi ne fa ya bar maki. Kuma sai ki ce ba za a raba muku ba. Mommy, ki bata, na ɗauki wani. Junior ya faɗa yana kallon Little. Sorry, ki daina kuka. Murmushi dai cikin jin daɗin yadda ta ga yana ƙaunar ‘yar uwarsa sosai. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.